Amma gaskiya wasansu da Manchester United wasa ne wanda mai kyau ne, saboda yadda aka ce ma team zakararru guda biyu za su buga wasa, wannan wasa sai an tashi. Sannan wani lokaci a ƙwallo za ka ga tarihi kuma yana maimaita kanshi, inda za ka ga a tarihi Manchester United ta fi cin Arsenal da sauransu. Sunana Ibrahim Isa Baba, wani aka fi sani da Fabrizio, saboda ni ina yawan ɗaukan labaran 'yan ƙwallo haka da sauransu, daga grassroots zuwa Turawa da sauransu.
Na'am. To a wannan Juma'a aka fara kakar wasa ta 2025-2026. Ya ka kalli yadda wannan gasa zai fara, musamman an fara gasar Premier League, gasar La Liga da sauransu?
Na'am. Ba shakka gaskiya ganin an ɗauka lokaci kafin a dawo, inda za ka ga season ɗin da ya gabata ya wuce an buga ƙwallo sosai, wanda har ya zamto cewa magoya baya suna sauri-sauri su ga an dawo saboda daɗin da ya yi a bara da sauransu. Kuma ba shakka kamar yadda aka fara na Premier League, kaga wasa ne Liverpool da Bournemouth, wasa ne wanda ya ƙawatar sosai, inda za ka ga su Liverpool su suka fara ci, amma daga baya Bournemouth ɗin suka rama suka ƙara da sauransu, inda Liverpool a ƙarshe suka ƙara ƙwallo biyu wanda ya zama 4-2 da sauransu. To ya gaya ma hau daɗin ita Premier League yake kenan, saboda ba ka iya rena team kowane kala take, ko a ƙwallon yanzu ma da ake yi, in ka lura ƙwallon unguwanni ko na waye, za ga ba wai team da yana da suna ba, wani team da ba a san shi ba ma yana zuwa wannan ɗinka. Yanzu ƙwallo ya ci gaba inda mutane ba sa tunani da sauransu da sauransu. To wani abu ne na ci gaba da aka samu a harkan ƙwallo yanzu.
Na'am. To mu ɗauki sauran wasanni da za a fafata. Akwai wasa da za a buga a musamman tsakanin wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma Manchester United. Ya kake ganin kamun ludayin ita Arsenal, duk da cewa an ga ta yi siyayya daban-daban?
Na'am. Gaskiya Arsenal season ɗin da ya shuɗe sun yi ƙoƙari suka ci irin su Madrid da sauransu, suka je semi final, wanda abu ne ya jima wanda ba a gani ba Arsenal sun yi. Sannan a Premier League ɗin ma sun iya nasu, duk da dai ba su ci kofin ba, wanda an sa ran za su iya ci. Daga baya kuma suka zo inda mutane suke cewa sun saba abin da suka saba da sauransu. To amma gaskiya wasansu da Manchester United wasa ne wanda mai kyau ne, saboda yadda aka ce ma team zakararru guda biyu za su buga wasa, wannan wasa sai an tashi. Sannan wani lokaci a ƙwallo za ka ga tarihi kuma yana maimaita kanshi, inda za ka ga a tarihi Manchester United ta fi cin Arsenal da sauransu, inda za ka ga akwai wasan da kafin a fara ita wato ainihin gasar Premier League aka sa wani wasa wanda ita Manchester United ta ci a wato ainihin Arsenal 8-2, wanda wasa ne wanda ba a iya mantawa saboda yawan zira ƙwallayen da aka ma wato ainihin Arsenal da sauransu. To gaskiya abu ne wanda wasa ne wanda ana kowane ni na mafi ganin ma duk da dai Arsenal ɗin sun fi manyan samun season mai kyau a baya, to amma ni na mafi ganin irin yadda magoya bayan Manchester United yadda suke nuna cewa su fa sun kosa a buga wannan wasan, sakamakon irin su Mbeumo da suka siya da su Sesko da sauransu, suna ganin cewa fa wannan karan fa da su za a kaya a gasar Premier League.
Na'am. To Ibrahim, Chelsea ta buga wasa, wato Chelsea ta yi siyayya daban-daban, kuma wannan kakar wasa za a iya cewa kaka ne da ya kamata ta tsaya tsayin daka na ganin ta samu nasara, duk da cewa muga ita ce zakarin gasar FIFA Club World Cup.
Na'am. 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 Club World Cup. Na'am.
To Chelsea za ta buga wasanta da Crystal Palace na farko a gobe, wato Lahadi kenan.
Na'am. Na'am.
Ya kake ganin kamun ludayin Chelsea a yanzu da suka siya 'yan wasa da dama?
Gaskiya kasan kwanakin baya da Chelsea bacin sun samu sauyin shugaba wanda ke jagorantar tim ɗin gabaki ɗaya, Daga Abramovich zuwa Todd Boehly, dan Amerika kenan. Mutane suna ga yanayin tsarin siyo 'yan ƙwallayensu ya bunƙasa sosai, inda suna siyo ƙwallo kala-kala, har aka zo ma su wato ainihin magoya bayan su ana tsokanan su a ce kowane ɗan ƙwallo suka gani mai gashi suna siya da sauransu. Amma me akwai wani abu a harkan ƙwallo, duk me za ka yi in ta zo ta biya, to shikenan, kuma za ka ga an zo an daina kallon abin. Biyan shine suka ci Conference League kuma suka ci Club World Cup. Ya nuna ma cewa wa'annan kofunan da suka ci shi zai ba su ƙarfin gwiwan da za su iya wani abu a wannan kaka da muke.
Musamman To Ibrahim, kalli ita Manchester City, wanda a baya mun ga ta lashe wannan gasa kusan sau huɗu ne ko sau uku a jere.
Na'am.
A shekarar da ta wuce ta samu koma baya daban-daban.
Na'am.
Ya kake ganin kamun ludayinta a bana, kuma za ta fara wasanta da Tottenham?
A gaskiya bugawa da Tottenham, ko shi wato manajan su Pep Guardiola yakan faɗa yana daga cikin wasan da take bashi wato damuwa a wato ainihin Premier League kenan da Tottenham. Kuma duk wasan da kaga, kamar na faɗa a baya, duk wasan da wasan farko ne, ok, Wolves da sauransu.
Wato za su fara da Wolves.
To duk wasan da za a wato ainihin fara na farko, za ka ga wato ainihin wasa ne mai wahala da sauransu.
To mu ɗauki wasu dokoki daban-daban da aka sauya a gasar Premier League.
Na'am.
Ya kake ganin waɗannan dokoki daga cikinsu?
Gaskiya dokoki ne masu taimako da sauransu, wanda za ka ga kamar in muka yi faɗa na mai tsaron raga wanda ba a so ta wuce saƙon 8 a hannun shi. Ci gaba ne mai kyau ƙwarai da gaske. Sai dai nakan yi tambaya na ce irin wannan ci gaban zai yi wato ainihin samun ɗan matsaloli kafin a saba, wato a grassroots level kenan, daga ƙasa a matakin kankara, saboda in ana ƙwallo da sauransu, ba ka san yanayin da ake bin ƙwallayen gida da sauransu, ana bin su kaman ba wasa da sauransu.
A matakin karkara. Haka.
Sannan ba kowane irin abu da ake yi a Turai, kamar irin su penalty da zaka gani an samu in a ƙwallon da muke bugawa irin a nan, zaka ga yana zai yi wahala ka ga an ba da da sauransu.
Na'am. To mu ɗauki ga batun cewa tattaunawa da 'yan wasa zuwa ɗauko yadda ɗakin sanya tufafi yake, kana ganin wannan shi ma wani abu ne?
Eh.
Wanda yawanci an san cewa daga baya ne ake sanin me ke faruwa a ɗakin sanya tufafi.
Eh, gaskiya abu ne, ka san shi ƙwallo ba ana yin shi kaɗai na 'yan ƙwallon ba ne masu bugawa. Shi ƙwallo har da magoya baya da masu talla kamfani duk ana ta sanadiyansu ake ƙwallo. So 'yan ƙwallo, magoya baya su so su ɗan dinga ganin irin abubuwan da sauransu wanda zai ƙayata su su ƙara son wato ainihin harkan da sauransu.
Na'am. To Ibrahim, a ƙarshe ya kake ganin gasar Premier League a bana?
Na'am. Na'am.
Wacce ce kake hasashen za ta iya kai ga gaci wajen lashe wannan gasa?
Gaskiya ganin kowace ƙungiya duk farkon kaka za ka ga sun yi ƙoƙari sun siya 'yan ƙwallaye da dama da sauransu. To amma ni a yanzu ba zan iya faɗan ya abin zai kasance ba, amma nakan yi ƙoƙari a satin farko ko na biyu na iya gane ya tafiyan wa'innan zai kasance da sauransu. Duk da za ka gani akwai wa'inda za ka ga sun share har zuwa January, wato rabin season kenan, suna cin wasanni ball, amma still sai ka ɗan dinga ganin akwai wani ɗan tsaiko da sauransu da ba za su iya ainihin kai inda ake kawowa ba da sauransu.
To Ibrahim, mu kai ga gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya.
Na'am. Na'am.
Bara Barcelona ita ce ta lashe wannan gasa na kakar wasa da ta gabata.
Na'am. Na'am.
A bana ma wannan wasa tuni aka fara a yanzu haka, kuma an buga wasanni na farko wanda tun a ranar Juma'a ma aka buga. Mun ga inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona ta yi rashin nasara a hannun Vallecano da ci 3-1.
Mm.
Villarreal kuwa ta doke Real Oviedo sabuwa a gasar da ci 2-0. To Barcelona za ta buga da Real Mallorca, Alaves za ta fuskanci Levante, Valencia ta fafata da Real Sociedad.
Mm.
Akwai Celta Vigo, Getafe da sauransu dai, wanda Real Madrid su kuma sai Talata ne za su fafata.
Na'am.
Ya kake ganin kamun ludayin a wannan gasa? Wace ƙungiya ne kake ganin za ta iya kai gaci a bana?
Gaskiya za a samu sababbin abubuwa a wannan gasa.
Saboda in ka lura, su Barcelona wanda suka ci kofi za su so su ƙara cin kofi, sannan su kuma Real Madrid suka kawo wato tsohon ɗan ƙwallon su ɗan ƙasar Spaniya kenan, Xabi Alonso, shi ma wato ainihin za a sa ganin cewa ana so ya kawo wani abu, tunda ƙungiya irin na Real Madrid ƙungiya ne wacce da ka zo ana kawo kawai za ka kawo abin da ya dace ne, ba wai sai a ce za a baka lokaci ba kamar sauran wasu ƙungiya da sauransu. Wannan ne nuna ma yanayin da kofin za ta ƙara kyawatawa sosai. Sannan in ka lura, shi wato ainihin Xabi Alonso ya yi a baya a Germany da Leverkusen da sauransu. To wannan ganin cewa ya yi a baya ita za ta ƙara bashi wato ainihin ƙarfi da yake ganin zai iya yi a inda ya buga ƙwallo, a kuma inda aka haife shi, wato Spain kenan.
To Ibrahim, ya kake ganin kamun ludayin Barcelona? Mun ga ta ɗan samu sauye-sauyen 'yan wasa da su Rashford da suka shigo da sauransu. A Real Madrid mun ga a yadda kamar yadda ka ce shi sabon mai horaswa da wasu 'yan wasa da ta iya irin su Arnold da sauransu.
A gaskiya Barcelona a ƙungiya ce wanda saboda ƙoƙarin da ta yi a bara kuma ta ci gaba tun daga pre-season da ta dawo daga last season zuwa yanzu, gaskiya sun ƙara samun magoya baya. Saboda misali ga ɗan ƙwallonsu da ake yayi na zamani yanzu, Lamine Yamal, wanda ya ƙara kawo wato ainihin magoya baya su so team ɗin, wanda ko baka bibiyan Barcelona a matsayin magoya bayan su, wannan yaron nan da yake ƙwallo dole za ka bi shi, saboda a nature ne na ɗan adam da in ka ga ƙaramin yaro na abu a cikin manya dole zai burge ka, irin su karatu ko su rawa da wasu abubuwa da ya shafanci ɗan adam, to za a gani abin ayaba ne da sauransu. Kuma Barcelona ba shakka ko season ɗin da ya wuce sun nuna za su iya bauta, amma sakamakon ƙwallo daman ba kullum ake kwana a gado ba kamar yadda ake faɗa, wanda wato Inter Milan suka samu daman cire su a semi-final, wanda season ne wanda suka buga mai kyau. In bacin wannan Champions League ɗin da Barcelona tsoron su ma da ya karu inda su suka je final suka ci PSG ko wani team haka da sauransu.
To muna godiya sosai, Fabrizio, da kasancewarka a wannan ƙasa.
Ina gode.